Wato kisan tana da ban sha'awa. Duk yadda nake da sanin yaƙe ne, amma kisan sai da na sake sauraron ta sau biyu. Yace cikin masarautar mutanen da suke mulkin garin Makka, sai aka je aikin haji. Shi wannan mutumin da yake daga cikin masarautar Makka ɗin, kamar yadda shi yanzu ina hakaito muku abin da na ji ne daga shi Dr. Jamilu Sadi, cewan shi wannan basaraken wanda yake alaka da sarautar masarautar gidan Makka ɗin, shi ya ba da labarin. Ya ce wata rana an zo aikin haji, ko a Arfa ko a Muzdalifa ko a Mina, tsakanin wuraren nan. Ya ce sai aka zo ana zaune, sai ya ɗan silale da daddare, ya ɗan tafi yawo. Da ya je sai ya ga wani waje haka, wani mutum yana kwance yana zaune, ko yana zaune ko yana kwance. Sai mutumin yana ganin shi sai ce, ka zo da naman ne? Sai ce, a'a, wani nama kuma? Ya ce, a na roƙi Allah ne ina son in ci nama, na aza ko kai ka kawo mun naman. Da yake mai wadata ne ɗan sarauta, marmaza sai buga waya a tantin so, sai ce a kawo nama gashashe da kaza da kaza da kaza. Sai aka ɗauko a musu description wajen, suka kawo, sai ya ba wannan mutumin. Mutumin ya ce, ya ce, ya ƙoshi, ya rage, ya ce, za ka ci? Ya ce, a'a, alhamdulillahi. Sai yana ji, sai mutumin ya ce, ya Allah, na ci nama, sauran shayi da kahawa, sauran kahawa abin nan, eh, sauran shayi, gahawa, eh, sauran shayi. Ya ce, a'a, wannan wani irin mutum ne? Ya ce yana zaune a wajen, sai ya ga wasu alhazai sun zo sun zauna sun yi shimfiɗe kusa da wajen. Sai suka fito suka haɗa shayinsu, sai suka ce a ba shayi. Ya ƙoshi, ya ce, ya Allah, sauran filo, ina son kwanta in huta. Shi wannan mutumin yana kallon iko. Wannan fa wai kissa ce waƙi'iya, ta faru ne da gaske. Dr. Jamilu Sadi na je yake ba da ita, ina nan da shi a waya, ba dan na ɗauka ba da na nuna muku. Kisan ce ta ban sha'awa, tana alaka kuma da babin da muka karanta, shi yasa na ce bari shigar da ita nan. Yace yana zaune sai ga wasu sun zo, sai suka yi shimfiɗe, sai suka kowa ya sa filo, sai filo ɗaya ya rage, sai suka ce a ba mutumin can mana, sai aka bashi. Ya kwanta, ya ce, ya Allah, zafi ya yawa, in samu ɗan iska mana yi bacci. An jima kaɗan sai iska fara ɗan kaɗawa. Mutumin nan na ganin haka sai ya marmaza sai ya koma tantinsu, shi wannan mai alaka da sarautan, sai ya samu wani babban malami. Dan Dr. Jamilu Sadi ya ce da za a faɗi sunan malamin da an san shi, amma bai faɗi sunan shi ba. Sai ce, kaji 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 abin da na gani yau a gurin wani mutum, abu ya bani mamaki. Sai malami ya ce, tashi maza mu je mu je. A to kun sa an yi Uwaisul Qarni zamanin Umar ko, wanda annabi ya ce in ka gan shi ya maka addu'a. Kaga malami ya san wannan hadisi, kai kaga irin wannan ba Allah ba za ka ce maka addu'a ba. Marmaza suka tafi, suna zuwa, kai bawan Allah, suka same shi yana tattara kayansa zai tashi ya tafi. Kai bawan Allah, ka gane ni? Yace, a na gane kama, ba kai ka kawo min nama ba? Ce a'a. Yace, ka san ni? Yace a. Yace, to ni ne wane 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 daga gidan masarautar Makka kaza kaza kaza, wannan kuma babban malami ne kaza kaza. Sai ce, to sai me? Ma ku ba mutane ba ne kama na kowa mutum ne kawai, Allah kawai ake girman ku bai girman su bai dame shi ba. Ha, sai ya ce, to mun zo ne ka mana addu'a. To mahallu sha, sai ce, ku Allah ya rufe muku ƙofa ne? Ku ga bayin Allah. Amma a ƙasan nan malamai suka dinga cutar mutane, sai a ce malami ba fajin Allah, don za su cuce ka. Wai kai baka san me za ka faɗa wa Allah ya saurare ka ba sai ka zo gurinsu. Ba ce ba laifi ba ne in ka ga mutumin kirki ka ce maka addu'a, amma wai kai ka ɗauka wai kai in kai addu'a ba ta karɓu ba, to kai ka tsine wa kanka da kanka kenan tun a duniya. Ka ɗauka kai ma in kai addu'a ta karɓu, ka yi yaƙini. Sai ce Allah ya rufe muku ƙofa ne ku da ba za ku roƙa ba. Sai kama hanya yana tafiya, sai suka yi ta tafiya suna biyo shi. Yana tafiya yana tafiya, sai suka je ya tsaya, ya ce, ya Allah, ƙadamayya, kafana sun gaji, sayyara, mota. Yana tsaye a wajen suna kallo, Ba kai ‘yan wani ɗan lokaci ba sai ga motan ‘yan sanda. Fi tana zuwa ta tsaya, suka gan shi. Ya shek, kai dattijo baba, kana son a ɗan rage maka hanya? Ya ce, ka ce shiga mota, nan ne ya tafi ya bar su. To mahallu shahid, abinda muke so a kisan kawai yana alaka ne da abinda muke karantawa, yaƙini da tawakkul. Yanzu kun ga shi saboda yaƙinin shi da Allah, duk matsayinka bai damu da kai a duniya ba, ya fi ganin matsayin Allah. Kuma saboda yaƙinin shi kawai yana addu'a, shi ya san ta karɓo, don yana ganin mutumin kawai cewa ka kawo naman, shi ya roƙi Allah ya san za a kawo naman, yana da yaƙini Allah ya karɓa. To abin da yasa na kawo kissan, ya ce shi wannan basarakin wanda yake alakan shi ya ba da labarin da kanshi. Dr. Jamilu Sadi, zan tura shi a group ɗinmu na PW, wasu za su ga kisan daga bakin Dr. Jamilu Sadi. To abin da ake so da mu kenan gaba ɗaya abin da muka karanta a nan, to wata wannan kisan ta ƙara nuna mana abin a aikace akan wannan labarin wannan bawan Allah. Daga jama'a, wallahi duk lokacin da kake da matsala, duk lokacin da kake da buƙata, duk lokacin da zaka fuskanci Allah ka roƙa, kada ka ji wai a'a abun zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Yawwa, baka da ko naira 100 a aljihunka, idan kana son ka ce Allah ya baka biliyan 1, biliyan 1000, kar ka ji cewa ta ina zan samu biliyan 1000. Kai ne kake ganin babu hanya, amma a wajen Allah ba komai ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu ya karɓi ayyukanmu. Minti 2 za a yi tambaya sai mu tashi. Na'am, akwai mai tambaya? Na'am malam. Wa alaikum salam. Amin ya hayyu ya qayyum.
Wayannan addu'o'in da ake karantawa, idan bai iya su da Larabci ba, zai iya yin su da Hausa, da yare da iya?
Na'am. Eh, ana yin addu'a da kowane yare da ka iya, amma dai da so ne samu ka koyi lafuzzan da annabi ya amfani da su don sun fi daraja. Komai aka kawo, komai kyansa, in ka ɗauki na annabi to ya fi girma, ya fi daraja. Eh, na'am. Wa alaikum salam. Na'am.
Misali, idan kamar ka karanta addu'a, yana da kyau a ce ka san ma'anar shi a zuciyarka ko kuma in ka faɗe shi a baki ya wadatar?
Na'am. Yana da kyau komai zaka karanta ka san ma'anan shi mana, amma in baka sani ba bai nuna cewa addu'an ba ta karbuwa. Yanzu misali an ce maka ka ce la haula wala quwwata illa billah, ka koya ka iya faɗi. Eh? Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ka koya ka iya faɗi, kana addu'a da su, an gaya maka ma'anan su, ka miƙa ma Allah zai maka komai. Amma fassaran su ɗaya bayan ɗaya baka sani ba, sai ka zo kana yin su, ka san Allah kake roƙo, Allah zai karɓi addu'arka. Amma in ka san ma'anan ya fi tasiri a zuciyarka, don kana ji kana sanin matsayin wanda kake magana da shi. Ina ta gane. Allah ya samu dace. Kai ne na ƙarshe ko chairman? Na'am.
Wannan addu'o'in za ka samu su cikin Musulun ko
Akwai su. Ai barin gaya muku, wallahi kowa je ya sayi Hisnul Muslim. Akwai mai fassaran Turanci da translation da transliteration, akwai mai fassaran Hausa, akwai na Larabci. To ka saye shi, zaka ga kowanne, zaka ga an rubuta wannan addu'an kaza ne, wannan addu'an kaza ne. Abinda ake buƙata kawai ka zauna ka koya. Kuma in zaka koya kana iya selecting major one wanda yau kana mu'amala da su yau da kullum. Kamar misali fita gida, tun da kullum sai ka fita, sai kai marmaza ka haddace na fita gida. Addu'o'in safe sai ka dubi wasu ka haddace, addu'o'in yamma ka haddace, addu'o'in shiga gida, addu'o'in shiga ofis, shiga kasuwa. To kaga irin wayannan, to sannan sai kai ta ɗaukan sauran kaɗan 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 kana haddacewa. In ka haddace su sai kaga ko ka tsufa ko makancewa kai, kana nan tare da Allah kana addu'o'inka. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana. Muna tawassuli da wannan zama da muka yi na karatun Alkur'ani da hadisi, Allah ya ba mu abin da yake ba ma mutanen da suka taru a cikin masallaci daga cikin masallatan Allah, wadda Allah ya faɗa mana a hadisin annabi, Allah yana saukar musu da nasuwa, yana rubuta su cikin bayinsa na ƙurai. Allah ya samu a cikinsu. Allah ya ba mu abin da yake ba da wa'annan bayi na Allah da suke zama su saurare darasi a cikin masallaci. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, damuwoyinmu Allah ya yaye mana. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a Najeriya gaba ɗaya, a cikin gidajenmu da hanyoyinmu. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.